Gona na lahira kake bani, bani da komai a lahira ba. Dafawar da ne wa ma'aikin Allah ba ita ce wannan da ka saukan mun ba. Kun san shi tunda annabi ya masa addu'a miliyoniya ne, ba a kansa zan magana ba. Annabi kuma ya masa alƙawarin ba zai talauci ba daga Allah. To amma in ya tuno Allah sai ya tauka, sai ya ce sai na Hamza, Allah ka san ya fi ni daraja a wajenka, amma duk abin da yawa ma'aikin Allah ka tara man ladansa, baka ba shi komai a duniya ba, yi gashi ka kwance min salka, anya ba rabona kake bani ba. Yana barar da kansa yana tunƙawo da cewa ya fi shi. Kuma an kun duba sai na Hamza, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi da su gare ke baki da, yana da gaskin wanda da shi musulunci ya buwaya. Saboda me? Saboda lokacin da aka yi hijira ta farko masiba ta yi yawa, to shigowarsa musulunci ita ta buwaye musulunci. Sannan sai na Umar ya shigo na biyu. Dan malamai suna cewa hatta a cikin Daru Arkam lokacin da sai na Umar ya zo ya buga ƙofa, shi ya buɗe mar ƙofa, wasu ce Imam Ali ne ya buɗe mar ƙofa. Duk ana tsoronsa amma shi baya tsoronsa, dan ya san waye shi. Abu Jahil duk taurin kansa, ɗaurin auren na na Khadija da sai na Rasulullahi, bayan an sa kujera a sama, sai na Abubakar, sai na Rasulullahi ya taho daga ƙarshe, sai gashi a gaba, sai na Abbas shine, sai na Abu Talib shine a gaba, sai na Rasulullahi yana tsakiya, ga sai na Abbasu a hagu, ga sai na Hamza a dama. Gaba ɗaya taron aka miƙe, amma a ƙarfi irin na sai na Hamza da ake tsoronsa, duk taurin kan Abi Jahil shi ne ya ƙi miƙewa, yana ganin ba zai miƙe wa marayan sai na Abi Talib ba. Sai na Hamza ne ya tafi a guje kansa da takobi, ya ce miƙe ko yanzu nan cire kanka wallahi. Sai ya miƙe nan gaban sai na dab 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 ya miƙe shi kuma. Sannan manzon Allah ya je ya hau aka sako, dan ya san waye sai na Hamza. Barde ne wanda in za a tafi yaƙi tun a jahiliya babu shi, sai su ce wannan yaƙin suna tsoron nasara saboda me? Babu sai na Hamza a ciki, kuma jinin sai na Rasulullahi ne. Kun san kuma shi kansa sai na Bakar yana cewa ka kiyaye manzan Allah cikin jininsa. Me ya faru? Saboda hatta sai na Abbas sai da ya kawo manzan Allah wannan kukan tun yana raye, ya ce ya Rasulullahi, me yasa Qurayshawa wai in sun ga sauran yan uwan sahabbai sai su dinga kama su haba haba, amma mu jinin ka su dinga yi mana wani gani gani? Annabi ya faɗa ya ce taɓa su taɓa shi gaba ɗaya bai cire su ba, ya ce ɓata musu ɓata masa ne. Amma duk da annabin ya ba da su waye Ahlul Baiti, amma jininsa gaba ɗaya annabi yana nuna a kiyaye su. Dan annabi ba ma wanda ya musulunci kamar sai na Hamza ba, hatta Abi Lahabin annabi da Jamila ta zo za ta je wajen manzon Allah, sai wasu daga cikin sabon manzon Allah suka ce ga yar gunguman mota can, kun san Allah ne ya ce sai salana ko, amma wannan sai ya bata mata. Tana shiga gida annabi ya fusata, ta ce ya rasu, ice yar uwata me ya bata miki? Ta ce yanzu wani suke ce min yar gunguman mota. Annabi sai ya fito ya tara mutane ce me ya samu wasu daga sahabbai na ba za su ji daɗi ba sai sun ci mutuncin kusanci na. To wannan wanda fa bai musulunta ba, ya kake ganin yanzu inda ake dirawa Imamu Ali da na Fadima da sai Hassan da sai na Husaini? Duk abin da ya danganci jinin gani ake ma wila'i da su shi'a ne, sai dai ka zama mai gaba da su, mai raina su, to sannan ka zama ahli sunni, wa iyazu billahi. Saboda haka in kuma ka bar su a musulunci ba za ka kama, ai su ne iyayen musulunci. Mai ɗan gurgun ba zan yi nisa ba. Sai na Hamza dai annabi ya yi kuka a kansa a Uhudu lokacin da aka kashe shi, aka yi masa wannan musula, ma'ana kisan wulakanci da Hindiyar Abu Sufyan da ta sa Wahashi yayi. Kuma wannan musibar sai da ta damu Wahashi, ta ja masa bala'i gaba ɗayansu. An fara da shi dai, shi sai na Hamza, annabi ya zo kansa ya ga amma musula an yanyanke wasu abu daga cikinsa, ya yi kuka kuma ya rantse zai kashe 70. Allah ya ce haƙura ko ya kashe guda ɗaya, ya ce ya haƙura, ya kafara. Saboda haka annabi ya ce a matsayin sai na Hamza ba zai bar shi a Uhud ba, a tomar da shi baki'a kusa da shi, ba ya so ya masa nisa. Saboda haka da aka ɗauko sai na Hamza Uhudu, in ka je maka inda ka san ya taɓo hadari haka yake, amma ana ɗaukan sai na Hamza sai ga Uhudu shi ma ya ɓaɓɓako ya biyo sai na Hamza. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, kaga Uhudu ya dawo. Ce Uhudu me haka? Suka ji shi yana cewa ya Rasulullahi, jininka a kusa da ni zan albarkantu da shi, kuma za ka ɗauke shi duk inda ka kai shi can zan koma. Annabi ya ce koma, sannan ya binne masa sai na Hamza a wajen. Shi ko Wahashi, a taƙaice nake faɗa, Wahashi da yawa manzon sai na Hamza wannan bala'i, sai da ya zama malaman hadisi suna cewa duk lokacin da manzon Allah ya gan shi sai fuskarsa ta canja ta yi jawur. Sai da manzon Allah ya ce dan Allah ka taimake ni ka ɓoye mun fuskar na ba na son ganinta. Sai da ya zama sai da ya dinga rabawa a baya.
Wata rana da tsautsayi ya sa annabi yana gaisa ya gan shi, sai fuskarsa ta, kun san in an faranta masa sai ta yi ta sheƙi, amma da an bata masa sai ta canja ta yi ja, sai ya canja ya ja. Sun ce dalilin da ya sa Wahshi mummunan mutuwa kenan. Sun ce sai da ya sha giya sannan ya mutu saboda bakanta manzon Allah, baƙin cikin abin da ya samu sai na Hamza. Kun san su dafi ne Ahlul Baiti, ba wanda zai gaba da su yawan yi duniya lafiya bai isa ba. Duk wanda ya gaba da su to wallahi ya ci dafin da ba zai warke ba. Shi yasa yanzu da su iyazu billahi ina kiran yan uwana musulmi masu san Allah da manzon Allah, su dai waɗannan kususan su Imamu Ali da sai Hassan da sai Hussein da Fatima, su Allah ya ba mu amana. Su ne wanda manzon Allah ya ce mu duba yana kuka, me za mu maye masa a kansu a bayansa. Yanzu ko sun zama ba za ma a yi munna da kai ba sai kana taka su, sai ka ɗauko wasunsu wanda ba su kai a wajen manzon Allah ba su kai su ba, to su ake gani sannan ka zama ahlus sunna. To Allah ya kiyaye. Amma duk wanda ya ci dafin ahlul baiti ya ci bala'i. Sai na Hamza babba ne a wajen manzon Allah, kuma duk sahabbai sun san haka, domin washe an ce ya musulunta, amma musuluncin bai amfanin masa ba, da mutuwar jahiliya yi, sai da ya sha giya sannan ya mutu da giya. Ka ci gaba da karatu za ka gani me ya ja masa fushi na manzon Allah akan wannan musula. Shi sa kuma duk wanda suka sa abin in kai karatu za ka ga su ma suna cikin munafukan da annabi ya tabbatar da cewa ba za su wani da duniya lafiya ba. Saboda haka Allah ya kiyashe mu gaba da jinin sayyidina Rasulullahi. A taƙaice kenan, ba tarihin sa ko tun daga farko ba, saboda yan uwana da za su yi bayani. Sai na Hamza babba ne a wajen Allah, babba ne a wajen manzon Allah, domin ya shiga musulunci, ya dafa wa musulunci, ko shi dan uwan manzon Allah ne da zurfi. An ce da babarsa da Nana Amina mahaifinsa ɗaya mahaifiyarsa ɗaya, daman yan uwa ne. Abi da Abdul Muttalib ya auro a gidan Wahabi, shi ma sai na Abdullahi ya auro a gidan Wahabi. Shi yasa yan uwa ne tare da manzon Allah. Kuma gashi ya taso yana baffan manzon Allah, kuma ya shiga musulunci, ya dafa wa musulunci, ya buwaye musulunci. Dan shigowarsa musulunci ita ta sa masu hijira suka dawo. Lokacin da ake kiran sallah a ɓoye, an ce da lokacin da za su bayyanar, sai na Umaru yana, sai na Hamza yana dama, sai na Umar yana hagun manzon Allah. Sahabbai sun rirriƙe hannayensu suka fito suna Allahu Akbar, aka tafi Ka'aba. Duk wanda ya zo ya ga sai na Hamza da takobi, ya ga sai na Umar, sai ya juya ya ce lamari ya ɓaci, dan sun san halinsa. Saboda haka Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya albarka ga wannan maulidi, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Allah ka kiyashe mu gaba da jinin sayyidina Rasulullahi. Allah ƙara mana ƙaunar su, dukkan abin da ya danganci manzon Allah, Allah ya ba mu albarkacinsa. Ko su ma wanda suka tafa masa da gaskiya, sahabban, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin su. Duk sun nuna su waye jinin sayyidina Rasulullahi. In kana so ka ga ya ake girmama jinin manzon Allah, ka duba sai na Abubakar, ka duba sai na Umaru, ka duba duk wanda ya wasa da jinin manzon Allah, za su bi ta kansa. Saboda annabi a gaban su ya tara su ya ce waɗannan kususan sai na Hassan da Husaini, wanda ya so su Allah ka so shi, ka shaida ni masoyinsa ne, wanda ka ƙi ya ƙi su Allah ka ƙi shi, ka shaida ni makiyinsa ne. Saboda haka ba wanda suka dafa wa musulunci irin jinin manzon Allah. In ka cire Abi Talib, ka cire Imamu Ali, wallahi sai na Hamza za ka sa. Su ne baradin da ake jin tsoro. Shi sai Abi Talibin ya dafa da jikinsa da dukiyarsa tsawon lokacinsa. Imamu Ali ko abin da ma sai na Usman ya faɗa kenan, ya ce wai me isa Qurayshawa suke kin ka ne ya Abu Turab? Ya ce amma na gano wallahi dalilin kashe musu barade. Ya ce na ƙirga barde a cikin Qurayshawa 70 ka kashe, dole su kika, saboda haka dole su tsorata. Aballe shi ma kuma sai na Hamza sun san haka. Allah ya ba mu albarkacin su. Saboda haka mu yi salati ga annabi, Allah ya ba mu albarkar jinin manzon Allah, Allah ya ba mu albarkar duk wanda suka dafa wa ma'aikin Allah. Amma dafa wa musulunci annabi sai jininsa, duk wanda ka gani a baya yake. Allah ya ba mu albarkacin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Yan uwa.